Allah ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Ba mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ba zai yafe masa ba in ba munafiki ba. Amma ko kafiri sai da Allah ya ce in ya tuba zai yafe masa. Amma munafiki ne Allah ya ce lan yaghfir Allahu lahum, sai da ya amfani da kalmar lan. Wasu malaman nahawu suna cewa kalmar lan tana zuwa me yanfaddu, har sai sun watsi. Kar ku taimaka masu sahabban nan, kar ku taimaka musu, kar wanda ya fitar da dukiyansu. Da yake kaga akwai sahabbai masu rauni a daidai wannan lokaci, suwa ke faɗin wannan kalma? Ala ra'asihim Ubay bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai na duk duniya, shine ya jagoranci faɗin wannan kalma cewa kar wanda ya fitar da dukiyarsa ya taimaki sahabban manzon Allah har sai yunwa da wahala ta sa sun gudu sun ban manzon Allah. Wannan wace irin sifa ce? Eh, wace irin sifa ce wannan? A mun san munafinci ne, amma cikin munafincin wannan tana da sifa. Wace irin sifa ce? Hana taimako. Hana taimako sifar wane ne? Sikan munafikai ne. Ba shi yasa Allah ya ce wa yamna'unal ma'un. Hana taimako sifa ce ta munafikai. Kaga za a taimakawa ne kai bakin ciki ko kai kutun gwilan da za a hana alheri zuwa gare su. Ba haka ake a Najeriya ba yanzu? Ruwa guga ta ba da, a menene ake cewa ne? Rijiya ta ba da, guga tawa. Shine abin da ake a ƙasar nan. Su kuma shugabannin namu duk abin da za su fitar na alheri ba sa bibiya. Amma duk abin da ka sani na abin da ake samun tallafi na fitar da tallafi na jin kai, ka ji shugaban ƙasa ya ce zan fitar da miliyan kaza, zan fitar da mutane miliyan kaza daga talauci. Akwai sanda ya ce ma na fitar da mutane miliyan kaza daga talauci. Shi a nashi ai ya fitar, saboda a lokacin ya fitar da kuɗin, amma ya kai zuwa ga wanda ake buƙata? Duk waɗanda suka hana ya isa zuwa wanda ake buƙata munafukai ne, domin suna hana taimako. Domin idan an fitar, za a fitar da kuɗi na COVID-19, za a fitar da kuɗi na tallafi gajiyayyu, za a waye, su da kansu suke zunguro shugaban ƙasa su ce ya fitar. Idan ya fitar sai su kasa barakashe maraba tsakaninsu. Sai ka ji an ce an fitar, a tunanin shi ya fitar, a tunanin shi ya isa zuwa gare su, amma baya bibiyar lamura. Wannan shine yana daga cikin laifin shugabannin Najeriya tun daga lokacin da aka fara mulkin farar hula zuwa yau mina haza. Shine matsalan su ba za su bibi lamuran da talakawa suke ciki ba. Za a fitar da kuɗi a ce a ba talakawa aiki, ya isa zuwa gare su, wallahu a'lam. Tunda an yadda da wanda aka ba mawa, shi kuma wanda aka ba mawa ya ci amana. Idan ya ci amana, me ya kamata ya biyo baya? Hukunci. Ina kuɗin da aka ce an baka, talakawa sun ce bai iso zuwa gare su ba. To da haka ka kawo su, ka yi amansu. Da haka za a hana barna. To da wanda ya bayar bai bibiya ba, da wanda aka ba mawa ya je ya yi kashe mu raba, duka masu laifi ne a wajen Allah. Duka masu laifi ne a wajen Allah. Kai da ka bayar ka ce a taimaka wa al'umma, waɗanda kuma su suka hana ba su yi ba, kuma baka bibiyi lamuran ba, ko kuma ka bibiya ka tabbatar ba su yi ba, kuma hukunci bai biyo ba, dukkan su masu laifi ne a wajen Allah. To shi yasa a wannan babin kaga sifa ce ta munafinci ka hana taimako, ka hana al'umma su agaza ma na ƙasa da su, ka hana agaza ma gajiyayyu, wanda za a fitar da kuɗin makamai su su kashe mu raba na kuɗin makamai. Duka ba abin da bai faru a ƙasar nan ba. Kasa akwai cin kuɗin makamai na farko, akwai cin kuɗin makamai na biyu, duka ayi. Akwai part 1, akwai part 2. To dole idan shugabanni suna so su tsira, yau ba ana menene, yau menene, yau independent, amma 'yan Najeriya ba sa munna. Kuma an waye gari 'yan Najeriya ba sa alfahari da ƙasarsu. Ko ana alfahari da ƙasa? Ba wanda yake alfahari da ƙasarsa. Duk wanda kaga yana alfahari, to shi ya dafe kan ne. Ya dafe kan ne, to shi kaga dole ya alfahari. Amma ƙasar da ta cika da barna irin wannan, kai da kake ɗan ƙasan baka alfahari da ƙasar. Su kansu shugabannin ba su alfahari da ƙasar. To amma me Allah yake nuna mana cikin wannan aya ce? Idan an samu gaba sun lalace, to na baya su fara ɗaukan ɗan ban gyara. Matasa da za su zo su maye gurbin shugabanni da za su zo nan gaba, ku ne za ku riƙa ɗaukan ɗan ba nawa da gyara.
Idan kun ɗauki ɗan ban gyara, to shine sai Allah ya taimake ku. Amma kun zauna, kun zauna, kun ninke a waje ɗaya, sai dai kowai wasu su yi ta jagoranci, ana wai yara manyan gobe. A Najeriya dai babu yara manyan gobe, domin su dattawan su ne dai na jiyan, su ne dai na yau. Ko ba haka ba ne? Abin da na faɗa kuskure ne? Su ne dai na jiyan, su ne dai na yau. Dole a faɗa ma shugabanni gaskiya, amma mu abin da ba mu yarda da shi ba a babin addini shi ne cin mutuncin shugabanni. Amma faɗa ma shugabanni gaskiya ko a wani irin mataki ne, wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma annabi yana cewa duk wanda ya faɗa ma shugaba gaskiya ya zama sanadiyyan hallakansa, annabi ya ce shahidi ne a wajen Allah. Haka annabi ya faɗa. Ba zai zama aƙida ta salaf ko shugaba ya yi kuskurewa a rabu da shi, a ce dai sai an wanke shi daga wannan kuskure ba. Wannan ba aƙida ce ta Ahlus sunna ba. Kai kuma mai wa'azi kuma ka zo ka ce sai ka aibanta shugaba saboda kuskure, ka samu hanyar da zaka ci mutuncin shugaba, shi ma ba aƙida ce ta Ahlus sunna ba. Ana so idan za ba shugaba da siha bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ƙa'ida ce wannan ta addini. To shi yasa a nan sai ce wa yamna'una al dan a hana. Amma me amsar me Allah ya ba ma munafikai a nan? Sai Allah ce a gaya musu, su da suke cewa za su hana sahabbai taimako, kar a taimaka ma sahabbai har yunwa ta kore su, su dare su ban manzan Allah, to ƙarya suke yi. Walillahi khaza'inus samawati wal ard. Yau arzikin a hannunsu yake. Allah ya ce mabudan da taskokin arzikin yana hannun Allah ne. Walakinnal munafiqina me la yafqahun ko la ya'lamun? La yafqahun. Munafikai ne ba sa fahimtar haka. Yasa yau kowa ya ce zai hana ka arziki, rabu da shi, ƙarya yake, ai ba hannun shi take ba. Kuma idan rabanka ya zo, komin ƙiyayyanka da shi da kai, wallahi sai ya baka, kuma zai biyo ta hannunka, kamar yadda rabban Annabi Musa ya biyo ta hannun Fir'auna, kuma sai da ya bashi raban shi, sai da ya biyo cinsa da koshinsa da zama matashi ya kai matakin da zai iya sanin waye shi, a hannun Fir'auna yake, kuma maƙiyinsa ne number one kuma, amma kuma arzikinsa ya biyo tawa ta hannunsa. Da haka duk duniya ba wanda ya isa ya hana ka arziki sai Allah. Duk wanda ya ce zai hana ka, yanzu mu Najeriya da muke ta rayuwa, kai rayuwar mu da hannun wayannan mutane yake, ana ta mun mutu. Amma duk wani mataki da yake kaiwa mutum ya faɗi ya buga ya faɗi ya mutu ya cika a Najeriya. Duk wani mataki, duk wani mataki da zuciyarka za ta iya bugawa saboda tension ya cika a Najeriya. Kawai da ranka ne da yake hannun Allah. Ko ba haka ba? Saboda yanzu misali, kayan masarufi ƙasa suke ko sama suke yi? Kun mutu? Ba ku mutu ba. Duk suna saman. Albashin ku ya ƙaru? Bai ƙaru ba. Amma tare da haka kuna rayuwa ko ba kwa yi? To wanda yake nuna cewa hannun ran da rayuwar ba a hannunsa take ba, hannun Allah yake. Da haka a matsayinka na talaka, kakka damu da cewa wai a dole shugabanni sai sun dawo sun yi abin da ya kamata. Za ka kashe kanka a banza, ka ba Allah kawai. Arzikinka yana hannun wa? Yana hannun Allah. Ba abin da za su iya maka, ba abin da za su iya maka. Da haka kar ka, domin rashin tauhidi ne ma ka ɗauki cewa arzikinka a hannun wani yake. Rashin tauhidi ne. Wani ma yana faɗi, Laraba suke cewa mane ta madali ila gairihi ko li gairihi saqata bi saqatihi. Duk wanda ya jingina da wani ba Allah ba, to zai faɗi da faɗuwansa. Yana wannan ɗaya yana faɗuwa, kai ma za ka faɗi. Amma idan ka jingina da Allah fa, Allah yana faɗuwa? Har abada Allah baya faɗuwa. Shi yasa Allah ya gaya ma munafikai cewa arzikin ba a hannunsa yake ba. Idan gwamnati yau ta ce za ta ƙara kuɗin mai, sai ka ce arzikin ba a hannunsa yake ba. Za a ƙara kuɗin NEPA, arzikin ba a hannunku yake ba. Duk inda ka je kuɗin musulmi ya tashi, Allah zai ba mu abin siya. Shikenan. Jama'a kun fahimta? Addu'anka Allah ya baka abin siya, ko nawa za ta kai. Amma kaddara buhun shinkafa ta koma 1,000, kuma baka da 1,000, har yanzu dai tana da tsada a wajenka. Ko ba haka ba ne? Har yanzu dai tana da tsada a wajenka tunda baka da 1,000 da zaka siya. Amma da buhun shinkafa za ta kai 50,000 buhu ɗaya, kana da naira 200,000, tana da tsada a wajenka? Ka cire 50,000 cikin 200,000 ka sai buhun shinkafa guda ɗaya, tana da tsada a wajenka? Ba ta da tsada, saboda kana da wa?
Kana da kuɗin, to ka roki Allah kawai baka kuɗin. Ka roki Allah sauƙin kawai, Allah ya baka arzikin. Sifan su su ne hana taimako. Duk wanda yake ƙoƙari ya hana al'umma taimako, to sifa shi sifa ce ta munafinci.